Bukukuwan al'adu na Rundunar Sojin Sama ta Najeriya na da nufin ƙarfafa haɗin kai, ƙara ƙwarin gwiwar jami'ai tare da inganta alaƙar soji da fararen hula. Bikin dai ya ƙunshi rawar gargajiya da waƙoƙi da kuma nuna al'adu daga ƙabilu daban-daban, lamarin da ya samar da yanayin nishaɗi ga jami'ai, sojoji da iyalansu da sauran al'umma. Kwamandan Rundunar Sojin Sama ta Najeriya da ke Gusau, Group Captain Pascal Ogaba, ya bayyana bikin a matsayin tsohuwar al'ada da ke ƙara danƙon zumunci da haɗin kai a cikin rundunar sojin sama. Ya ce bikin dai na baiwa jami'ai damar shaƙatawa da ƙarfafa zumunci bayan watanni na tsatsauran ayyukan tsaro. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello ya wakilta, ya yaba wa rundunar sojin sama bisa gudunmuwar da take bayarwa wajen tabbatar da tsaro a jihar da ma yankin arewa maso yamma, inda ya ƙara tabbatar da ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kai ga rundunar sojin. Daga cikin muhimman ababen da aka gudanar a yayin bikin akwai kunna wutar sansani, gasar ja da igiya da kuma karrama jami'an da suka nuna ƙwazo da bajinta a yayin bikin. Bello Sani Maradun, labarun NTA.